To in ya ce maka iyaye masu gina gida, yana nuna cewa ko wanda suna yin yaya, suna rushe gida. Amma kafin nan ma mu san iyaye waɗanda suke yin biyayya, wace ce uwa? Wace ce uwa? Idan muka san wace ce uwa, sai za mu sani menene hakkin wannan uwa. Waɗansu suna gani kamar wanda ya zauna ya yi nishi ya aihu ita ce uwa. Waɗanda suna da yara su ne uwaye. Ba haka ba ne. Za ka iya ka samu uwa da ta haife ka bata kula da kai ba. Amma wata ne za ta rene da yaro har yaro ya zama abun zo a gani. So, uwa ita ce mace mai kulawa, mai lura, mai koyaswa. Idan kina da lura, kina da koyaswa, kika sa yara a cikin hanyar da ya kamata, ke uwa ce. Domin kin gina wani rai ya zama hali mai kyau a rayuwanki. Ban gan dalilin da zai sa a ce uwaye mata sai wani yana gudu ba. Ni muna da fahari a ce da mu mata. Allah ya fi wanda suna mai da kansu maza, waɗansu kuma su mai da kansu mata. Abin da Allah ya riga ya yi, ya riga ya yi. So uwa ba lalle kawai sai wanda ta zauna ta aihu ba. Ga waɗanda ba su aihu ba, sukan ɗauki yara su rene su, kuma yaran nan su zo su zama da kirki, su zama abu mai kyau ga rayuwa. A sai ba uwa ba? Ga matan da ba su haifu ba, ke uwa ce. Sai dai kawai ke baki yi nakuda ba, amma ke kika ɗauki waɗansu suka adopting yara, su rene su, har yaran su zo su zama abin kirki, gobe su zama abin fahariya a gare su. Wata kuma ta haifi yaran, bata kula da su ba, yaran sun zama kayan damuwa. Amma uwaye, dole ne idan ke uwa ne ki zama mai lura, ki zama mai kula, ki zama mai koyaswa, mai ginawa. Ita ce uwa. Now, menene hakkin uwa? Kamar da muka faɗa, ita ce ta zama mai lura. Ya ne za ki zama da lura? Na zauna na duba labarin Musa da maman shi, Jochebed ko? Lokacin da 'ya'yan Isra'ila da suna Masar, aka sa za ana kashe, da suke suna karuwa, suna karuwa. Abin da za a yi shine bari a kashe 'ya'ya maza domin a rage ƙarfin 'ya'yan Isra'ila a Masar. Mama Musa ta haife shi, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ka san yaro, ai yana kuka da dare ma, kuka, kuka, kuka. Amma Allah ya ba ta hikima, sanda yaro ya girma kai watanni 3, ka yaro ai zai iya kuka ya je can. Abin da shawaran da ya zo mata shine bari ta kai yaro nan a bakin rafi. Mata uwa kenan, mai kulawa, mai lura, mai hangan gaba. Ta gan yaro nan kyakkyawa ne, akwai wani abu a jikinsa, kada a kashe shi. Ya za ta yi? Ta zama mai kariyar yaron nan. Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana da cewa dalilin sa wannan mata yaro na a bakin ruwa, yaro na ya samu ceto, yaro na ya rayu. Ta wajen menene? Sai muna ce mu mata ku kalla ita Miriam, wanda ta zama sister shi Musa, sun haɗa kai da maman domin su ceci, ta ceci kaninta, maman kuma ta ceci ɗanta. So a sai in ana ce uwaye, kada ki ji kunyan cewa ba ke uwa ba sai wanda ta haifu. Muddin kina da ɗan kwali, ke uwa ce. Miriam ta zauna ta ce, "Mama, ki je ki yi abinki" ba. Ta tafi tare da ita har ya kawo ga ceton shi Musa. Sannan kuma aka ce mana mai koyaswa ne. Littafi Mai Tsarki cikin Misalai Sura 22 aya 6 ya ce mene? Koyi yaro a hanyar da ya kamata, idan ya girma fa ba zai manta da shi ba. Ko baka nan, ko ka rasu, ko kana kai tafiya, yaro ya barka, magana nan da ka shuka ba zai manta ba. Ko duniya ta kwashi yaron nan, muryan nan da kana koya, kina koya ma wannan yaro, Allah zai sa a cikin kunnen yaro nan yana ji, gobe zai dawo kan hanya. Now, waɗannan ita ce hali na uwa. Za mu yi magana kuma akan halaye iyaye masu rushe gida. Sanda kika san da cewa ke uwa ne da shike kina lura da wani abu, akwai wani abu da yake faruwa a tsakaninmu mata. Idan mace, domin littafi ya ce mana, idan muka karanta littafin Misalai Sura 14 aya 1, Littafi Mai Tsarki ya ce, mace mai hankali, mace mai hikima tana gina gidanta, amma wawuya tana rurrushewa da hannayenta. Now, idan ke mace ne, kin zama mace mai fitina, na farko mutumin da zai koyi abin da kike yi shine ɗan yaronki. Na farko abin da zaki koya, in ke yar fari ne daga cikin gida, kin fara ko ka fara yin wani abun da bai kamata ba, na baya za su ga kamar wani abu ne mai kyau wanda kike yi. So, Idan mace a cikin gida ta fara yin fitina, ba za ta iya yin rayuwa wanda ya cancanci Ubangiji ba. Mijin ma zai dinga jin tsoron zuwa cikin gidansa. Idan muka karanta Littafi Mai Tsarki, Misalai Sura 27 aya 15 da kuma 16. Littafi Mai Tsarki ya ce ba, gara ka zauna da mace, gara ka zauna a hamada. Gara ka zauna a hamada. Idan muka san hamada, inda babu itace, babu ruwa, kafin ka samo ruwa rijiya mai zurfi ne. Littafi Mai Tsarki ya ce da ka zauna da mace mai fitina fa, gwamma ka zauna a hamada inda babu ruwa, sai rana ta kakak, iska kawai yana kwasan kasa. Yana nuna da cewa littafin ma ya san da cewa za ka karɓi kuɗi, za ki kai makaranta. Kullum ke ne mai ba da kuɗi a makaranta, mama ita ce mai ba da kuɗi a makaranta, ba san da baba ba. Yaro zai zo ya girma ya ce maman ne kawai tana lura da shi. Amma idan mace baba yana ba da kuɗi, kina so ki gina gidanki, ‘ya'yanki su zama da albarka. Shine lokacin da baba ya ba da kuɗi kika bayar. Kai, za ki kira yaro na, baba ya ba da kuɗi. Kafin nan ma in tafi, je ka nuna godiya ma babanka. Kina nuna ma yaro da cewa baba yana tare da ke, baba yana lura da shi. Sannan ke ma kina tarbiya. Na taba tabi wada ta ce, wane ne yake biyan kuɗin makaranta? Ta ce bata sani ba, ita dai ta san maman ne tana kai kuɗi ta bayar a makaranta. Na tambayi uba wane ne, ya ce shi tun bai bar yaro ba, inda yaro ne yana lura da shi a makaranta. Amma uwa bata nuna ma iyaye yaro cewa ga ƙoƙarin baba ba. To kina shuka ma yaro na mummunar ra'ayi. Menene mummunar ra'ayi da kike shukawa? Idan yaro bai ga mutuncin ubansa ba, ba zai karɓi albarkan uba ba. Sannan kuma gidanki zai zo ya rushe, domin gobe in ya rena ma ubansa, ubansa ya shuka masa, ya sa mishi la'ani, yaro ba zai zama da kirki ba, ke kuma za ki zama da damuwa. Misalai, last week muna magana, Misalai Sura 10 aya 1, ya ce ba, yaro mai hikima mai wayo abun fahariya ne ga ubansa. Eh? Amma yaro mara wayo, mara hikima, abun kunya ne ma uwarsa. To abu mai kyau, baba zai fita zai ce, kai yaro na. Idan kuma ya yi mummuna, kusan da cewa za a ce maman, littafin ma ya fada, karin magana ko gashi nan. Da mai hikima abin fahariya ga mahaifinsa, amma wawa yakan jawo wa mahaifinsa bakin ciki. Mahaifiyarsa, ba mahaifi ba, mahaifiyarsa bakin ciki. Domin ya zo ya yi zai ce, oh yaron wane, ke san mu abu kaɗan yana dame mu, ba za mu yi barci ba. To idan haka ne, idan kina so gidanki ya zama da kyau, dole ne ki lura da tushen gidanki, yaranki. Tushen gidanki, yaranki. Idan kika lura da su yadda ya kamata, za su ba wa mai gidanki daraja. Ke ma za ki samu albarka na yaya. Rashin gamsuwa yana kawo rushewar gida. Mai gida ya yi iyakacin kokarinsa, ke baki gani ba, naki shine complain, gobe ba zai yi ba. Wani ya taba ga mai gidansa ya siyo mata abu, maza ma sun faɗa na ji. Da ya siyo abu ce, kai, ai wannan abun ka siyo an cuce ka. An cuce ka. Ai wannan kuɗi bai kamata da an yi maka haka ɗin nan ba, an cuce ka. Gobe kina ganin ya gane abu zai saya ne, ba zai saya ba. Hanyar rushe gida, ba za ki zama da albarka a cikin gida ba domin yawan gunaguni da kuma rashin gamsuwa. Akwai wani babban abun da yake rushe gida, hali ko in kula a jikin mata. Wato ba, in mai gida ya yi mai kyau ma oho, in bai yi mai kyau ba ma oho, in zai je faɗi rami ma oho, in zai rayu ma oho. Ke dai da kike ke kina rayuwanki normal, baki da damuwa. Mun ga irin wayannan gidajen da yanzu suna fama. Mata bata damu ba, mai gida yana yi wani abu, ba za ta kira mai gida wannan abun ba shi da kyau ba, babu. Har mai gida ya je ya faɗi inda ya gagara tashiwa. Babu taimako gare ka, babu taimako kuma ga 'ya'ya, mai gida ya lalace. Domin lokacin da yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ke kina gani babu shawara, babu wani magana da zaki ki faɗa, har ya kai shi ga faɗiwa. Ya zama hanya ce na rushe gida. Mummunan haushi. Littafin Afisawa ce mu yi fushi amma kada mu yi zunubi. Za ki rushe gidanki da mummunan haushi. Ya ne irin wannan masu mummunan haushi? Ni yanzu da mai gidana, sai in ce mishi ba na so in gan wayan shi da sunan mace a cikin waya. Ina da kaina kuwa daidai? Sunan mace dai kar in gani Sarah ko Tabitha ko Esther.
A cikin wayan shi. In na gani kawai zuciya na ya ɓace. Duk abin da zai faɗa kan wannan mata, budurwa ko budurwa ne ko mama aure da ke baki sani ba, da shike akwai Esther, akwai Mary, akwai Patience, akwai Peace, ba nawa ba fa. Amma dai sunan mataye ne. Ko ba shine gaskiya ba? So sai ki gauna mummunan haushi. Sai ki ji haushi. Duk abin da wannan mutum zai faɗa miki, kwata-kwata ke dai kan wannan mutum ba ya faɗa miki gaskiya. Ta dalilin haka, shikenan na fasala, ai kana neman mata. To, mata, bari in gaya mana, wani lokaci waɗansu matan ne suke tusa mazan domin su je su faɗi. Abin da bai yi ba kin ce zaki yayi, shaitan zai dinga gaya mishi ba, in tunda ka nuna mata cewa kai namiji ne. Ka nuna mata cewa kai namiji ne. In ya ji wannan murya, in ya yi abin da bai kamata ba, sai ga ya zama maka da damuwa. So mummunan haushi ba shi da kyau. Now, domin kika gani kawai mutum ya tsaya da wata suna magana wa budurwan shi. Jama'a, Allah ya halarce mu namiji da mace. Eh? Kuma Allah ya halarce mu yi bauta tare. Amma duk ke in kika ga take-taken da bai kamata ba, ke ki san yadda za ki bi da shi. Amma kada ki ce ma namiji kar ya zama da sunan na mace a cikin waya. Wani ya kira, ke ne wane ne? Eh, ke wace ce? Wata yarinya da tana da hauka da ya fi naki, za ta ce miki ba, ai wannan saurayi na ne, ko ke daga ina kika fito, domin ta sake ɓata miki rai. Ba kina neman abun da yake cikin wayan kenan ba? So, yana da kyau in kika aure, ya dole ne ki san wane ne wannan mutum da kike tafiya tare da shi. Wani lokaci ma ki ƙyale kamar ba ki san abin da kike yi ba, amma in ya kai da nisa ne ki mishi tambaya a cikin ƙauna, zai bayyana miki. Amma zafin zuciya, zafin magana zai kawo lalaci. Wata ta ce mini ba, mama, da mai gidana ya dawo, ya ji kwana, ya yi dawo ƙarfe nawa ne, ko 10 ne ko 11 ne, ta faɗa mun. Wai sai na rufe shi a waje. Ehe. Wai sai na rufe shi a waje. Yauwa, kin yi aiki mai kyau ko? Ki rufe mai gidanki domin ya tafi wani wuri da baki sani ba tukuna. In ma kin san inda ya tafi, magani shine ki rufe mishi ɗaki, ki rufe mishi gidan shi. Shine wannan babban ansan da zai solving problem naki, to ba zai magance shi ba. Za ka gani wai cikin haushi wata ta, I'm telling you, wata ta ɗauki abu nan sai ta fasa TV na cikin gida. Ta fasa TV, mummunan haushi. Now, kin fasa TV, yaranki gobe za su kalli waye? Ke ma da karanki an jima can da yamma za ki kalli waye? Please, duk komi haushi, dukanku kun zama mutane ne wanda za ku yi tafiya tare, banda barna. Banda barna, kayan nan naku ne, kayan nan, kai, ko ke ba ke nan yaranki za su mora. Balle ma ina za ki je? Ina ne za ki je? Bayan da kin riga kin yi aure, kin riga kin yi aure. In kin fita fa, darajanki, gaskiya na gaya muku, daraja ya riga ya kare. Darajanki, in kika ki mai gidanki wai ga abin da yake faruwa, za ki tafi. To wancan, wa kin ji wancan wai yana da sunan mata na wayan ba, za ki je ki samu wancan wanda yake fitar da alert na ma Sarah ma Tabita. Za ki kalalalan kin wane ne, Tabita ne ta karɓa. So dole ne ki zauna inda kike domin ki gyara. Idan ba ki gyara ba, akwai tafiya. So yana da kyau mu mata mu san menene ya sa, in baka san dalilin da ya sa kika yi aure ba, shine inda akwai damuwa. Komai ya zama ba zai tafi daidai ba. So yana da kyau uwa mai kulawa ne. An yi wata wanda ta haifi yaro, da ta haifi yaron sai yaron ba kafan yana irin masu dinkishi. Gaskiya na ga muku sai aka, wannan ba tarihi ko wani abu ba, ni na san, na zan san iyalin. Sai abin da maman ta yi shine farko sai ta gudu ta fita bar mai gidan domin da damuwarsu da kuma menene ho, amma ta bar yaro mai dinkishi. Yaro ɗaya, mai gida ba zai zauna ba, dole ya yi aure. Ya yi aure, wancan matan ta zo ta lura da wannan yaro har ta training nashi a makaranta, ya zama babban mutum yau. Now, ita wancan kuma ta tafi ta je ta yi aure. Da ta je ta yi aurenta kuma tana nan da yaranta a can. Wannan wanda bata haife shi ba, shi yake feeling uwa ne a gare shi. Kada ki masu dare mata marasa haifuwa na Allah ya yafe su. Domin dole ne in ga miki, in kika haifu ba ki lura ba ma, gwamma wanda bai haifu ba. Matan nan ta tafi ta bar yaron nan, amma yaron nan Allah ya fifita shi. Kashi kagan Allah kuma da iya yin nasa. Ya training yaro, baba ya training yaro, wancan kuma da matan sun riga sun rasu. Ita mama da ta kishi kuma da tana zo, ai in na mutu, Ga irin burial da za a yi mini. Yaron bai feeling impact kamar mama ne take magana ba. Domin yana gani maman shi ta riga ta rasu. So mata, idan muna so mu gina gidajenmu, idan kika shiga gidan aure, kada ki shiga da tunanin ƙwaƙwalwa na wata aure, wani iyali daban. Ki shiga da ƙwaƙwalwa mai kyau a cikin gidan aure. Waɗansu mu mun shiga cikin aure ne domin ma saura abokananmu sun riga sun yi aure, bari mu tafi. Waɗansu mu mun shiga cikin aure mu san menene ya kai mu ba. So baka da plan yadda zaka training yaronka, baka da plan yadda zaka darajanta mai gida. Mu yi hankali, Littafi Mai Tsarki ya faɗa. Domin wasu matan babu hikima, da suka shiga gidan aure suna son waɗansu ne suna magana sai suna ji. Na gama wasu a ran sati, na tambayi wata na ce, to, ke kin bar gidan aure ko me ya faru ne? Sai ta ce, ai mai gidanta kaza kaza, ga after all ma ana cewa ita ta fi mai gidan kyau, to sai yaya? Yawwa, sai na ce, eh, wata ne ta baki wannan shawara ko? Ta ce, eh. To yanzu ke kin ji shawara cewa mai gidanki baya da kyau, ke kina da kyau, ko kin fita yanzu zaki samu aure ko? To kin yi aure ne? Ta ce a'a. Sai na tambaye ta, wancan matan da ta baki shawara cewa ai wannan mai gidanki gashi gashi, wancan din tana gidan aure ne? Ta ce mini eh. Amma ki duba fiskan su, ni ban san su ba fa. Amma sai na tambaye ta na ce, to ta fi metan wancan mutumin ɗin nan, mai gidan ya fi ta ne ko ita ne ta fi mai gidan kyau? Sai ta ce mini ai ta fi mai gidan kyau. Amma tana gidanta ko? Eh. Ke kuma fa? Babu. Kun gani ko? Kun gani da kwaikwayon na kai muka yi dazu ɗin nan ma, akwai masu sa wuta ya yi kuna, su kuma za su je gida da mazajensu suna dariyarsu. An shuka ma ra'ayi wanda bata da hikima, sai ta ɓata gidanta, gidanta kuma zai zama babu albarka. Za ki rushe gidanki da hannunki. Idan kina gidan aure, ki use your mind. Kar ka kai, ni ma ko yaro na ma ya so kar ya amfani da ƙwaƙwalwa na idan ba na gaya mishi abin da ya kamata. Idan kika shiga gidan aure, ki tankari aurenki, ki gyara aurenki, ki sa aurenki yayi kyau. Wancan in kina da wata, karki yadda mata, kada mu ba da shawara, kar ka je inda babu kyau, inda ba za ka samu shawara mai kyau ba. In kika yi aure, ki san wane ne za ki fitar da kalma zuwa gare shi. Gaskiya ina ga miki, kike fitar ma wata, za ta kawo miki tarihi waɗansu wanda suka yi haka, sai ke brain naki zai dinga konewa. Za ki rushe gidanki da hannuwarki. A cikin matan kuma akwai uwaye masu gina gida. Idan muka karanta Misalai Sura 31 aya 10, za mu ji yadda halin mace mai hikima take. Mace ne wanda mai gida in ya zauna ana hira ma, sai shi da wuri-wuri zai fara ce, ha, ai mata masu ƙoƙari sosai. Eh? Ana ƙoƙari ana wani hira, shi zai kawo ƙoƙari, shin kun ga mata na kuwa? Wannan wancan wanda kuma shi mai matan tana ba shi damuwa gida, zai ƙoƙari ne domin ya kawo wani. Shi ita mai gidan nan zai ita ba da labari ne mai kyau. So idan kina da hikima, ki gina gidanki, ki kula da 'ya'yanki, shi ne riba naku gobe. Ki kula da mai gidanki. Now, abu biyu, kamar da zuwa ba yana fada. Sai na ce, kai, ni fata ba ƙwaƙwalwa na bai gaya min cewa haka ne ba fa. Da na zauna da sai na yi tunani sai, oh, a sai mata suna da aiki. Kina da aiki na lura da yaronki. Kina da aiki na lura da mai gidanki. Kina da aiki, ke kuma wane ne ya kamata lura da ke? Kuna duniyan nan. Ke kuma wane ne ya kamata lura da ke? To, ka gani, so za mu iyakacin kokarinmu. Sa'an da haki na yara yana kai, haki na kuma na mai gida yana kai, hakin ki ke ma da kanki yana kanki. To, wane ne ya kamata ki kai masa wannan damuwa domin ya baki hikima na yin tafiya? Shine addu'a. Balle ba za ki iya lura da 'ya'yanki a hanyar da ya kamata ba idan Allah bai jagorance wannan gidan ba. So, dole ne ki samu wannan hikima. Idan kika samu wannan hikima, zai tafi da kyau. Ya kamata mu zama mata ne masu yin biyayya a cikin gidajenmu. Bitrus ta fari Sura 3 aya 6. Saratu ta kira Ibrahim. Ina so ku dinga amsawa ne. Ehe, shi yasa an ce mata nan don an dinga kallo muna fara daidai. Ta kira mai gidanta Ubangijinta. Daraja ne, daraja ne wanda take bawa wannan mutum. So idan kika bawa mai gidanki daraja, Ubangijin Allah ya san inda zai share miki hawaye. Mace mai gina gidanta za ta zama kariya ne na dukkan ba mai gida da kuma yariyan. Now, idan muka ji labarin shi Abige da kuma Nabal a cikin Sama'ila ta fari Sura 25 aya 23.
Labari ne ka karanta labarin nan. Abigail mace ne wanda tana da hikima. Labari ne tsakanin Nabal da kuma Dauda. Dauda da kuma masu kiwo, makiyaya ko na Nabal suna kiwo tare da na Dauda. Ba abin da ya samu tumakinsu, ba wani abin da ya same su. Sai wani lokaci Dauda ya bukaci wani abu a wurin shi Nabal, sai ya aika barori su je su karba. Nabal ya ce, "Sam, ya zan bashi, ina na san shi?" Aka mayarwa Dauda. Dauda da ya ji haushi, na zauna tare, makiyaya sun zauna kaza, ban cuce ka ba, ban yi maka komai ba, amma ga abin da za ka mayar mini. Abin da Dauda ya yi shine ya shirya domin ya kai yaki ya halaka da iyali na Nabal. Mace mai hikima, mace mai tsoron Allah. Bari bara da ya zo ya sami ita Abigail, sai ce, "A'a, kin ji abin da yake faruwa kuwa? Ga abin da Sarki Dauda yake shiri domin wannan gida." Maza maza, mace mai hikima. Bata zauna ta ce, "Kai wawan nan, me ka je ka yi wo? Ka je ka tarka rikici ko? Ai gashi yanzu a zo a kashe mu." Babu. An ce mana Abigail ta tashi ta nemi abin da za ta iya ɗibawa domin ta je ta nemi tuba a madadin mai gidanta ma shi Sarki Dauda. Littafi ya ga mana da cewa lokacin da Abigail take tafiya, Abigail da ta tafi ta sauka akan jakinta, ko jaki ne ko doki. So ta sauka, abin da ta yi shine ta je ta durkusa ma shi Sarki Dauda. Ta ce masa da yi hakuri, ta nemi gafara. Ta ce, "Ka yi hakuri, kada ka zub da jini, kada hannunka ya cika da zub da jini. Ai ni wannan abu aka yi." Ta ce ita bata san abin da ya faru ba. Mace mai hikima wanda tana da miji wanda baya ji, amma ita tana da hikimanta. Ta yi kokari ta ceci Dauda daga zub da jini. Ta ceci mai gidan da barorinsu daga mutuwa. Mace mai hikima. So ba duk nawa yawan zafin abin da mai gidanki zai zaki reacting da haushi zai dada batawa. Ku ji, an ce mana ba ita Abigail bata aifu da Nabal ba. Abigail bata aifu da Nabal ba. Amma duk abin da ta yi bata so wannan mutum ya yi yaya ya zub da jini ba. Ai da wata ne ce after all mai ka zo ka kashe, za ta yi kokari ne ta je ta nemi tuban ranta, amma in Nabal ne a je a kashe domin ta samu ta yi aure. Amma Abigail ba ta yi ba. Abigail ta iyakacin kokarinta domin ta ceci barorinta da gidanta, ta ceci Dauda daga zub da jini. Mata, Nabal mashayi ne. Littafi ya ce bayan da aka gama, Sarki Dauda ya karbi tuba na matan nan, ya tafi. Aka ce da ta tafi gida, bata gaya ma mai gidan ba domin sai washe gari. Mutumin na ta je ta same shi, kuji. An ce ta je ta same shi a buge. Da ta je ta same shi a buge, bata so ta yi mishi magana a lokacin da yana na buge ba. Ku taba duk matan da suna barci. Ko baki aure ba, na ga miki labari na ki ji da kyau ki sa cikin aljihunki, domin kin je kar ki zama wata ba daban ba. So aka ce ta je ta same ta a buge. Abinda ita wannan mata ta yi, ta je ta kwanta da gari, domin garin Allah ya waye ta bada labari. Amma littafi ya ce mana kafin komai ma ya mutu, ba wanda ya kashe shi, shi ya kashe kansa da shaye-shayen shi. So ki iyakacin kokarinki, wanda ba shi da kyau Allah ya san yadda zai yi da shi. Muna nan daban-daban. Kada ki gan ɗauki gidan wani, ai su suna yawo da mai gidan, suna rike junansu, suna tafiya. Ni mai gida kullum sai shan giya, kullum sai neman mata. Ban ce mishi kimi yana yi da kyau ba, ba ya da kyau. Amma to ya za ki yi a madadin ke mace? Dole ne ki yi hakuri, dole ne ki kuka ga Allah, dole ne ki nemi taimako daga wurin Ubangijin Allah. Ki zama mace, ki hada hannu da aikin Ubangijin Allah. Mata mai hikima ba ta zama oho, ba ta zama oho. Lalle mun zo Lagos nema, yana da kyau muna nema, amma ki hada hannu da mutane Allah ko a wace kungiya wanda kika sani za ki hada hannu a kuma sassance da ke. Lokacin da kika zo cikin kungiya, za ki yi dariya, za ki yi murna. Sannan kuma kika tafi gida, Allah zai baki hikima da ki magance gidanki. To ki zama, na taba lokacin da muna Plateau, ranar uwaye kamar haka, muka daukaka waɗansu maza. To ɗayan matan bata yi abin da aka ce za a yi domin a daukaka mazaje ba, domin kowane za ta yi nata. Mai gida ya je gida, ai da ba mishi ba, ya faɗa, ya yi ta faɗa. Allah ya cece ni. Matan da suke wuri ce, "A'a, ba laifin mama ba, je ka samu matanka, ita ce bata yi ba." Inda ni na tsira kenan. To kin gani ko a cikin church ma akwai mata marasa yin biyayya. Rashin biyayya a cikin church ya shafe shi da matan. Na ce ku je ku kara can, amma Allah ya taimake ku gama lafiya.
So, haɗa hannu a cikin aikin Ubangijin Allah yana kawo ci gaba a cikin aikin Ubangiji. Kafin nan zo kan maza, ina mata wanda ba su yi aure ba, ga namu. Gaskiya na gaya muku, kada ka auri mace domin kila ka ganta da kyau, ko domin tana da fara'a, ko domin tana da wani abu daban fiye da ƙauna da kake da shi a zuciyanka. Idan ba za ka kaunaci mata ba, please kada ka aure ta. Bar mata da kyauta ta yi rayuwa, kar ka kawo kyau nan ka bata da ita ba. Domin kyau ba shine ƙauna ba. In kana kaunan mace daga cikin zuciyanta, ko an ce tana da tabo nan, zaka ce bata da tabo domin kana kaunanta. Amma idan baka ƙaunar mace, kar ka shiga aure domin a ce kai ka girma, ka yi yaya, baka da aure, to ka duba wannan mata, ka duba ina zaka shiga, inda ta ce eh sai mu shiga. Kada ka yi wannan domin ba zai yi kyau ba. Mata, yan matan da ba ku yi aure ba, idan kin san ba za ki yi biyayya ma namiji ba, kada ki aure shi. Wannan shine tushen damuwan gida aure. Idan mace ba za ta yi ma miji biyayya ba, to kada ki je gidan aure nan domin za ki samu damuwa gidan auren nan. Idan kai ba za ka zuba ƙauna a cikin mace ba, kada ka aure domin ba za ka samu biyayya daga gare ta ba. Miji, kai ne mai biyayya, kai ne mai ƙauna, mata ita ce mai biyayya. Miji shi ne mai tanadi, mata kuma ita ce mai kulawa. So idan ba mu raba wannan abun ba, muka bar mata ne kawai su ɗauka nauyin kayan nan ya yi musu nauyi, ba mai iya sauka da su, to aikin ba zai tafi ba. So tushen aure shine biyayya da ƙauna. Domin idan ka auri mai wanda kana kaunanta, ko ta yi wani abu da bai kamata ba, za ka yi mata gyara a cikin ƙauna domin kana kaunanta. Idan kika auri wanda yana da za ki yi biyayya da gare shi, ko bai yi da kyau ba, za ki yi mishi biyayya domin ke san wannan mai gidanki ne, za ki yi mishi biyayya. So ita ce damuwan aure. So yana da kyau mu mika kawunan mu domin mu yi tafiya tare. Kai miji da ka yi aure, mu taimaki matayenmu. Kada mu kashe musu mafalkinsu da kuma tunaninsu. Za ka auri mace, matan nan tana da baiwa ababe da yawa, amma ka zo ka frustrate nata a cikin gida, sai ita ba za ta iya ta yi abin da ya kamata ba. Abin da mata za ta yi ta yi domin ta sa gidan ta yi kyau, damuwan duniya ya cika zuciyarta, ba za ta iya ta yi ba. Please maza, ka bar matanka ta yi abin da ya kamata ta yi. Ku ji, matan da ba su da sakewa a cikin gidajen aure, ko sun fita waje ku gaya min za ku gane su. Macen da bata samu sakewa a gida ba, ko a cikin mata ana sanin su. Domin komai nata tana yi ma da tsoro-tsoro, ba za ta sake kamar sauran mata ba. Ka danne mata haki domin baka nuna mata kula da ƙauna ba. To yaya ne idan baka nuna kula ba, yaya ne za ta lura da yaran nan? Yaya ne za ta lura da kai? Yaya ne kuma za ta lura da kanta? Ku ji tausayin mata, ku ba su zarafi. Idan matanka tana da baiwa na sana'a, ka goyi bayan ta, kar ka kashe. Akwai wani lokaci da yaro na suka tafi wani hotel. Sai wani mutum ya zo zai ci abinci a cikin hotel ɗin. Sai ya ci abincin, sai ya biya kuɗi. A sai mutumin ɗayan, mutumin nan mai gidan matan ne. Matan mai sayar da abinci ita ce, wancan mutum shine mai gidanta. Amma ya zo cikin shagon matan, ya sayi abinci, ya biya kuɗi, ya ci sai ya tafi. Hey, mutumin arewa zai ce, "Ai ni ne, ai wannan matana ne." Haba jama'a, you see am, waɗanda suka yi gaba, idan miji gaskiyan kenan ku ji, idan za mu gina gidanmu tare, dama sai aka tambayi mutum ya ce ba, ai shi ya ji yunwa ne daga ofis nashi, in bai zo ya ci a nan ba, zai ci a wani wuri ne kuma zai biya. To me zai sa ba zai ba wa matan shi ta biya domin kasuwanci ya ci gaba ba? Akwai maza masu karya jari. Yauwa. So sai mu yi haƙuri, mu taimaki matayenmu idan suna tafiya. Abin da kai za ka yi, ka kula yadda take kashe kuɗi. Kila ba ta da hikima na kashewa, ka sa ta kan hanya domin ta san yadda za ta kashe kuɗaɗe ne domin ya tafi. Amma kada ka kashe jari matanka domin ba zai zama da kyau ba. So kada mu yi wayannan abubuwa domin ba zai kawo ɗaukaka ga sunan Allah ba. Kada ka raunana, okay, kashe kyakkyawan hali na matanka. Domin mu yi tafiya tare, an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. A tun lokacin Adamu da Hawwa'u, Ubangijin Allah ya halarce mu zama taimaka ne. Kuma ke mace karki ce to ni dama an ce ni mai taimako ne, kai ne mai kawowa. Dama mai taimako shine ya taimaka duka wurare biyu. So maza, mu kaunaci matayenmu. Idan dole ne ku ji, Kyau da da nike da shi lokacin da yana nan kamar 'yan matan nan, ba haka nike da shi yanzu ba. Ehe, a wurin mai gida na ya ce ina da shi yanzu, amma idan lokacin da nike fuskan kurciya babu ba. Now, idan mai gida na zai ce to ai an ce the beautiful ones are yet to be born. Masu kyau ɗin fa ba riga kawo su a New Dawn ba, ba a riga haife su ba. So dukkan abin da za ka yi shine ka yi kula, ka lura da matanka, ka kowane mace kyakkyawa ce. Yawwa, kowace mace tana da kyau, sai dai baka gyara ba. Kai baka gyara ba, ka gan wancan da tana shafa mai, tana yi mai kyau. I look at you, can't you see the other woman? Hey, go and make your own beautiful. So kowane mace gaskiya tana da kyau, mu yi ƙoƙari mu gyara su. Kuma kowace mace tana da hali, sai dai ko idan ka lalatar. Kuma mata, kowane miji yana da hali mai kyau, sai dai ke kika raina. Idan namiji, bari ku ji guda ɗaya. Idan namiji ya yi haƙuri da ke, ya yi haƙuri da ke, in ranar da ya juya haka, bari in gaya muku, muna ganin su. Ka buga, kana gani kamar kai pastor ko, kana preaching akan wannan yaro, kana preach, ka yi haƙuri, ka yi. Zai ce, "Hey pastor, wannan in dai wannan ne ba zan yi ba." Domin ya riga ya yi haƙuri, ya cika shi, ya buga kanshi, ya juya, ba zai koma da baya, sai ya ɗauki alherin Allah. So mu da muka yi aure, kin riga kin aure, in baya da kyau me yasa kika aure shi? Da baki kishi ba? Ya zo gidan, kin zo gidan shi ne, shine mai gidan baya da kyau. A'a. To, Allah ya sa ba kwa nan fa, ba sa nan ba ko guda ɗaya masu yin wannan abun. Yawwa, ba sa nan. Muna magana kan wasu ne wanda suna da mummunan halaye. So mu riƙe kanmu, mu riƙe mazajenmu. Kar ki gan kamar wai, ina da labari sosai da yawa kan wannan ba. Ku zo Zumunta za ku ji labari. Wata ta ce ba, mai gidana ya nuna mun na fita, bari ni abun da zan yi domin in nuna mishi cewa ni ma ina da kyau, sai na je na yi wani aure kafin nan dawo. An gaya mini wannan ba labara kunne na ji wannan magana. So ba kyau mu ba ne, hali ne ake bida. So mu yi tafiya yadda ya kamata, mu kawo gidanmu ya zama gida na Allah Kristi. Wanda yara za su ce, "Kai daddy, I wish to have a wife like my mother." Ko ba shi ne ba? Ehe, matan kuma sai su ce, "Dad, mommy, how I wish to have a husband like your husband." Ka gani kuna shuka wani abu ne mai kyau a cikin gida, yara kuma suna gani za su kawo muku farin ciki. Please, ku mazan da kuka bar matanku daga gida, ina roƙonku, ko kuna nan ku share musu hawaye. Mu mata muna da simple mind. Idan kana dan ba mu da abincin nan, za mu dinga yi addu'a sosai domin ku. Yaya mace za ta yi addu'a wanda baka kula da ita ba, baka kawo ba nata ma kana kwashewa. You are killing your wife. Ba kwa nan fa. So sai mu yi haƙuri. Mu yan matan nan da muka zo cikin Lagos, Allah ya taimake na addu'a domin ku, Allah ya sa kowa ya samu miji ya yi aure. Sai mu burge tare da ku. Mu yi tafiya tare da Ubangiji. Sannan Ubangiji kuma zai samu ɗaukaka, za mu samu farin ciki, za mu samu salama. Yaranmu za su yi girma a cikin Yesu. Kada mu shuka musu mummunan ra'ayi. Akwai wata yarinya da ta ce, "Daddy, mommy," yarinya aka, ina karanta wani labari ne, wani takarda. Yarinya mai shekara 5 da tana ga yadda suke yi da baban a gida, gub, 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 gub. Wani lokaci sai ta ce ma mama, "Mama, ni fa ina gaya miki ko, in na girma ba zan yi aure ba." Turawa ne, ka san yaran Turawa shekara 5 suna da wani wayo sosai. Sai ta ce ita ba za ta auri mutum ba, me ya faru? In dai domin halin kuɗi ne da kuɗi shi ne aure, to ni ba zan yi aure ba. Ko so kan an ce wannan magana da yarinyar ta faɗe shi, ya ɗan taimako, ya gyara gidan. Domin sun san da cewa a sai abu da muke yi muna shuka ma yarinyar mu mummunan hali ne. Kada ka zagi mai gidanki, matanka gaban yaranka. Kada ki yi mummunan magana gaban yaranki a wurin babanki, mai gidanki. So a cikin tafiya, za mu yi tafiya, za mu samu salama. Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Idan dukan ku biyu kuka haɗa hannu, za ku samu salama, aurenku zai yi daɗi, mutane za su ce bari su kwaikwayi a abin da kuke yin shi domin kuna yin tafiya tare. Karshe zan gaya muku cewa ba, idan aurenka ya lalace a duniya, kana cikin jahannama a duniya. Idan kuma aurenka ya yi kyau a duniya, kana cikin aljanna a cikin duniya. Ka gwada ka gani. So idan ka sani aurenka a duniya, kana in ka yi shi da kyau, Aljannan ka ne, me yasa ba za ka gyara ba? Me yasa da kai da matanka ba za ku zauna ku gyara ba? Idan kuma ka san wannan aure a duniya ya mumuna, jahannama ne muna fara moranta a duniyan nan, me yasa ba za ka gyara ba? Kana shiga gida zuciyanka na tinkewa. Kina shiga gida zuciyanki yana tinkewa. Kina ji mai gida yana zuwa zuciya na tinkewa. Ka ce matanka ta yi tafiya, sai akwai wani waƙa haka. Ka ji matanka ta yi tafiya, ce ka na gode Allah wo na gode. Domin muna farara na da baba. Wani ba zai yi auren ba, amma kuma ba zai nemo salama gidan shi ya gyara ba. Kuna gani masu gyara din wani magic ne, ba magic ba. Ka gyara domin ka dandana aljannanka a wannan duniya. Ni babu iyaye tun da na aure, ai ka riga ka aure ba uwa ba uba, mai gidanka shine ubanka shine uwa. To idan haka ne, me yasa za ka yi cuci? Wata ta ce mini ba, ke baki da waye ne? Ai wannan lokaci shine ya kamata mu mori maza mu ƙarshe abin da muke da shi. Na ce mai gidana ni in more shi ko? Ni bai mata komai ba, ba mu gaya mata komai ba. Domin ni na san mai gidana tun da muka yi aure. Ba zan cuce shi ba domin na san inda kuɗin shi yake tafiya. Ba zan kuma yi mummunan abu ba domin na san inda yake tafiya. So yana da kyau mu yi tafiya. Babban magana da yake kawo damuwa a gida shine ba, idan miji yake nuna man mata abun da yake samu da kuma yadda yake kashewa. Kuna gani kamar wani abu, ki ji ga babanmu yaran shi duka sun san ATM nashi, sun san number shi. Lokacin da suna ce kuɗin makaranta mene, in sun duba, baban zai ba su waya wo. Ya ce, God will provide. Shine magana ai. Da sun ga babu komai a ciki. Idan baka gaya ma matanka gashi ba, kana rudu don a ce kai you are a big man. Well, you are not. Zai kawo damuwa. Please, idan mai gidana ya aure ni ne, yana ƙauna na ai. Shi yasa ya bar ni ga wayan. Wani lokaci ni ma bana son kalli wayan shi ba domin zai bata mun rai. Domin na san babu komai a ciki. So, jeje da wayan ka, ka riƙe shi. In akwai kuɗi ma naka ne, babu ma to shikenan. Kaga shine zaman lafiya. Idan muka ɓoye ma juna, mata kina da kuɗi ki na yi kasuwan, ai dai ka dama kai ne zaka kawo, baki nuna ba, ba zai san lokacin da baki da shi ba. To addu'a na shine, bari mu mori aljannan mu a duniya a hanyar da ya kamata a cikin zaman auren mu. Jahannama ba namu ba ne. Bari mu yi addu'a. Mun gode wa Ubangijin Allah domin mu ji sako. Ina so kowa ya gaya wa Allah magana. Menene ka ji daga cikin sako? Ka gani ne hoto nike magana, ko akwai abin da ka ji ko kika ji da ya taba ke? A matsayinki na budurwa, a matsayinki na matan aure da mijin aure da saurayi. Ka ce wa Ubangiji Allah, wannan wuri ina nema ka gyara mu. A cikin sunan Yesu. Ubangiji mahaliccin sama da kasa, wannan ita ce sako da muka kawo zuwa gare ka. Ubangiji, kunnuwanmu duka sun saurara. Gaskiya muna so mu mori aljannan mu a cikin wannan duniya ta cikin gidan zaman aure mu. Amma inda muke tafiya da ba daidai ba, Ubangiji Allah, bari ka yi mana aikin gafara. Ka taimake mu da mu yi tafiya tare. Ka taimake mu idan mu mata mu ne muke da kasawa, Allah na roke ka, ka yarda mu yi gyara domin sunanka ya samu ɗaukaka. Idan mazajenmu ne akwai kasawa, Ubangijin Allah, bari ka gyara su don mu yi tafiya tare. Ubangiji, duk inda gida akwai haɗin kai, babu faɗiwa. Ka ba mu wannan haɗin kai a cikin sunan Yesu. Mun yi wannan roko albarkacin sunan Yesu, kai ne mai cetonmu. Amen.